Cikakkiyar damar ta yi.
Alaihi wasallam. Lokacin da gwamnati ta karɓi waɗannan ƙorafe-ƙorafe, kasancewar sha'ani ne na ilimi, al'amari ne na malamai, gwamnati ta tura wa majalisar shura domin ta zauna ta bi da'awoyin nan, ta tantance su, sannan abin da ya bayyana domin jin ta bakinsa a kan waɗannan matsaloli. Kwamiti na shura ya zauna dukkan waɗannan da'awoyi da aka samu. An sami ƙorafe-ƙorafe masu yawa, amma majalisar shura ta kafa kwamiti wanda zai da'awoyin nan da ƙorafe-ƙorafen a ga wasu ne za a yi magana. Wannan waɗanda shura kan waɗannan matsaloli da ake da'awa a kansu. Wannan ƙaramin kwamiti na majalisar shura ya miƙa rahotonsa ga babban kwamiti, ma'ana majalisa. Wannan rahoto ta sa wannan rana ta yau, Litinin 13 ga watan Oktoba, shekara 2025, da shi Malam Lawan Ibrahim don jin bakinsa a kan matsaloli wanda ake da'awa kansa. Wannan shi su da wannan jama'a fahimta. Wannan zama na yanzu da muke yin sa ba zama ne na kotu, ba zama ne na shari'a, zama ne na tattauna wanda malamai a ƙarshen ita wannan sashi an gayyata waɗannan matsaloli da aka yi ƙorafi a shi. To shi ne abin da za a gabatar a gaban babban kwamitin shura. Babban kwamitin shura ta ɗauki wannan rahoto ta bayar da gwamnati shi ne